Muna son za mu ba da wata sanarwa saboda muhimmancinta kafin mu ci gaba. Sanarwar ita ce, ana samun wasu ko wani da yake kamar bibiyar hanyar karatun da muke yi, yana kiran wasu mutane cewa za a yi mitin da malam online. To duk wanda aka kira shi da wannan mutumin munafuki ne, kuma maƙaryaci ne, kuma ɗan damfara ne. Yana so ne ya damfari mutane. Wala Allah yana kan tura wani link ya ce wani code, yakan ce ka sake tura masa. To babu shakka idan kai wasa ka tura, to watakila zai ta kwashe maka kuɗi, saboda ɓarawo ne a fakaice. Mu ba wani mitin da muke online, ni ban san ma yadda ake mitin online ba. Saboda haka ƙarya yake. Kuma a tsakiyar karatun ma za mu ba da wannan sanarwa, kuma a ƙarshe ma za mu ba da ita, saboda kowa ya sani. Kuma da yake karatun yanzu haka ina jin ana kallon mu a duniya ko? Yawwa. To wannan iya karatun shine ake yin sa online, ba wani maganar mitin. Malam Dokoro bai san da mitin ba. Wani munafiki da ya ɓuya yake son ya cuci al'ummar annabi da sunanmu. Saboda haka ku sani, duk wanda ya kira ka ya ce za a yi wani mitin, ƙarya yake maka. Da son samu ne ma za mu so a kama mutumin. Da son samu ne za mu so a kama shi. Watakila DSS za su kama shi. Na mai yiwa su ai ba wani mai ɓuya musu ko? Yawwa, za su iya kama shi. Muna son ma a kama shi mu gan shi.